To wannan yin adalci shine sharɗi. Duk wanda ba zai iya yin adalci ba kenan ba zai aure na biyu ba. Sannan ban adalci kuma akwai batun ciyarwa. Dukkan mutumin da samunsa yana da ƙarfin da zai ciyar da mace ɗaya ne, albashinsa a wata, abin da yake samu a kasuwa, ƙarfin jarinsa zai iya riƙe mace ɗaya ne. To a nan gurin kuskure ne ya ce zai ƙaro ta biyu, ya ce wai zai dogara ga Allah, ya tawakkali ga Allah. Wannan kuskure ne, ba tawakkali ba ne, ganganci ne da shiga a haka. Ka'ida sai ka san samunka ya dace na ka riƙe mata biyu. Baya ga samu na ka riƙe mata biyu kuma sai in ya zanto sha'awarka za ka iya gamsar da bukatun mata biyu. Ko mun samunka, ko kai kafi kowa kuɗi a garinka, in dai kawai ado za ka yi da matan, baka da ƙarfin sha'awar gamsar da bukatansu, to sai dai ka takaita akan ɗaya. Ina fata an fahimta. Wato abubuwan nan uku dole sai mun yi izina da su. Farko, ka tabbatar za ka yi adalci. Na biyu, ya zanto samun ka zai iya riƙe mace sama da ɗaya, biyu ɗin ko uku ko huɗun. Sannan kuma na uku, ya kasance sha'awar ka game da ƴa mace za ka iya biyan bukatun ƴaƴa mata guda huɗu ɗin, in huɗun ne ko in uku ko in biyu ne. Amma matuƙar kai buƙatar ka ta ƴa mace ɗaya ne, kuskure ne ka karo ta biyu. Bukatar ka ta biyu ne, kuskure ne ka karo ta uku. Ina fata an fahimta. To akwai abin da mutane da dama suke cewa mai mace ɗaya sai a ce da shi mara adalci. Ce wai ko ya ga wata ma ba za a yarda da ganin watansa ba, tun da shi ba adali ba ne ba, matarsa ɗaya. To a nan gurin nake so in ce mai mace ɗaya ma wanda da ya ƙi yin ta biyu don yana jin tsoron kare ya zalunci shine mai adalci. Cikakken adali kenan. Sama da ya ta biyu ya zalunci, gare ya tsaya ta ɗaya ɗaya in yana jin tsoron zalunci, a lokacin ya zama mai adali. Ina fata an fahimta. Wai to yau na zama lauyan masu mata ɗaya ɗaya kenan ko?